Mai kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka yi riƙo da hannayenmu, ka yi mana jagoranci, mu sauke nauyin shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai. Ni zan ja ragamar shirin na Baba Suda na wannan rana. Shirin na yau ya ƙunshi batutuwa da dama, daga ciki akwai.
Yana daga cikin abin da manzo Allah ya ce, Allah yana jarrabar gari ko al'umma da musibu da yawa.
Sannan kuma mun shiga wani gida mun cire waya, ni da Abba Belesi.
Hannuna har rauni saboda yawon wankau abin da zan ci da su.
Na sati keke guda shida da keken ɗinki guda biyu da mashin jincen guda ɗaya.
Ba su kaɗai ba ne, ku dakace mu.
Je Madotex and Sons, jama'a kantin da sauƙin kaya.
Ina 'yan mata da samari 'yan ƙwalisa, Alhaji da Hajjiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Madotex and Sons.
Assalamu alaikum ya al'umma jihar Kano, ga abu namu abin alfaharinmu. Kamfanin shirya fim Islamic Film Empire na gayyatar ku kallon sabon fim ɗinsa mai taken Gari Guda. Islamic Film Empire ya zo da sabon yanayi da inganci wajen shirin fina-finai masu tarbiyya da ma'ana. Gari Guda labari ne da ke nuna girban sakamakon bijirewa iyaye, faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suka zama barazana ga harkar tsaron ƙasa. Islamic Film Empire ta yi tilaro waɗannan matsaloli, bijiro da hanyoyin magance su cikin fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire. Gari Guda shine irinsu na farko, salo da kayan aiki na zamani, hoto rangadadau da saƙonni masu ratsa jiki na tarbiyya da za ku iya kallo tare da iyalanku ba tare da matsala ba. Za a fara nuna fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire daga ranar 19 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba har zuwa wani lokaci a ƙayatattun sinimomin nan guda biyu na zamani, Film House da ke Ado Bayero Mall Shoprite da kuma Platinum Cinema da ke kan Zaria Road kusa da Jifatu. Akwai na ɓangaren VIP, Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire.
Maraba. Yau shirin namu zai fara ne da saƙonninku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba kan yadda wasu matasa suka shiga hannu bayan an zarge su da yunƙurin ɗaukar akuya wadda za su kai wa wani magidanci zai yi hakikar suna. Jakadiyar Suda Mariya Abdulmumin, muna jinki.
Za mu fara da saƙon Zuwairiya Sheka inda take cewa Allah ya shirya. To fa matasa a tashi a nemi na kai, in ji Abdullahi Dan Hassan. Da kayan sata za ka yi hakika? Saƙon Prince Haidar. Ubala Farawa cewa yake yi, da haka za a yi suna kuma? Mijin mai jego, ka roƙi Allah ya baka. Saƙo daga Awal Hotoro. Shi kuwa Abdullahi Muhammad cewa yake daga haihuwa sai a siya dabbar sata? Hakika da dabbobin sata? In ji Ahmad Dausayi. Wa ka taɓa gani ya yi hakika da kayan sata? Daga AY Rano. Ka rasa da me za ka yi hakika sai da kayan mutane? Daga Abdullahi Mustapha. Za mu karkare da saƙon Sadiya Hamis Samaigu inda take cewa Allah ya shirya zukatan mu, amin.
Da haka ne kuma za mu je ga Aliyu Wali ya karanto mana labarai a taƙaice.
Sakamakon kokawa da al'umma ke yi dangane da tashin farashin kayan masarufi a nan Kano, shugaban kasuwar abinci ta Dawanau ya alakanta tsadar kayayyaki da yadda irin shuka ya yi wahala da kuma yadda shi ma ya yi tsada. Shugaban kasuwar abincin Mustapha Yusuf Kalwa ya yi wannan batu ne a zantawarsa da wakilinmu, har ma ya kira ga gwamnatin jiha da ta yi ƙoƙari wajen siyo irin domin ita ta siyar wa manoma akan farashi mai rahusa da zai sa a samu yabanya mai kyau da kuma ɗimbin abinci da zai yalwata a tsakanin al'umma. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta mai da hankalin tafiyar da gwamnati kan jawo hankalin masu saka hannun jari daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma mazauna jihar Kano da ke ƙasashen waje, duba da cewa jihar Kano na da cikakken tsaro sama da sauran jihohin ƙasar nan kuma ga ta cibiyar kasuwanci. Shugaban hukumar raya kogin haɗe da jama'are Ma'amun Da'u Aliyu ya ce ba komai ne yasa aka rufe ruwan haɗe da jama'are ba sai don gudun haɗarin da ake tunanin fuskanta na fashewar kogin Tiga. Ya kuma ƙara da cewa sakamakon rufe ruwan da aka yi an bai wasu daga cikin manoma tallafin asarar da suka yi. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Sannan Aliyu, yanzu kuma za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana.
Na buga allurar Fortwin, sannan kuma mun shiga wani gida mun cire waya.
Wannan matashi dai da kuka ji sunansa Abba Tok Dadi. Zargin yin allura mai sa maye ire-iren su Fortwin aka yi yayi a lokacin da ya buga wa kansa ita ba bisa ka'ida ba ko kuma umarnin likita ba, lamarin da ta tunzura shi har ya haura wani gida da aka kammala ginin sa ba a kai ga tarewa ba. Sai dai kuma kamar yadda kuka ji a sama ya ce.
Sannan kuma mun shiga wani gida mun cire waya, ni da Abba Belesi.
Ashe dai shiga gidan ba iya Abba Tok Dadi ba ne, har da wani Abba Belesi suka yi haɗin gwiwa, suka taru suka cire duk wani abu mai amfani a cikin gidan suka siyar, kama daga ƙofofi, wayarin, suna iri-iri. Allah ya shirya. Mai sauraro, tun da fara dai ƙungiyar sintiri ta yankin 'yan awaki ne suka samu nasarar kama wannan matasa masu suna Abba da Abba, wanda kuma suka sabar wa kansu ba sa iya rayuwa sai sun yi wa kansu allurar maye, ko kuma na ce ta zamar masu tamkar numfashi, wa iyazu billah. To ko ina makomarsu, ko ina matsayinsu a hannun ƙungiyar bijilante ɗin? Ga Kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya maganin ƙwari.
To Allah ya ba mu nasara, mun samu mun danke su duka 'yan anguwan Na'ibawa a layin Dan Hassan, ɗaya kuma ɗan cocin Kwano. Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu kai su ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
Allah ya amsa, kwamanda. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana da ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna saurare. Can kuwa daga hukumar Hizba ta jihar Kano da ke umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, wasu matasa ne suka shiga da askin nan mai samfurin punk, three step, Carlos da kuma cinku domin karɓar ɗan uwansu, kuma suka shiga salin alin da karatun yankan jaki, suka fito ba tare da an aske musu kansu ba. Ga dai zantawarsu da jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Da ina yin aski Ricardo, na dawo punk, na dawo shiga cikin kawai aka dan taba. Duk wani irin aski kake yin, iyaye suka ma magana ka aske, in baka aske ba to ba ka taba ganin daidai ba. Duk yanda zaka yi hankali za ga Allah yana dan shirya.
A da gaskiya ni ban cika mutum ba, saboda rayuwar da nake ci gaba ki ɗaya mun yi shaye-shaye, amma yanzu Allah ya shirye mu. Sakon da zan gaya matasa illa a shirye a daina abin da ake, a ringa bin iyaye, a zauna lafiya.
To fa, bari mu yi umarni da kyakkyawan aiki mu je ofishin kasuwanci mu ɗauki talla.
Mai magani na gaske da farin jini.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ladi, yau ke ce a gidan?
Eh, ni ce. A alantana, ke ce kike ɗibar dabge haka? Ga romo ya sha maiƙo abin sha'awa.
Bismillah, Ladi.
Ni na isa na ci wannan maiƙon na zauna lafiya? Ai idan na ci wannan sai jikina ya yi mini ba daɗi, na rasa me yake damuna.
La, ke kuwa ya za a yi ki zauna da wannan ciwon a jikinki haka?
To yaya kike so na yi? Duk abin da ya kamata na sha na samu waraka na sha, amma abin babu labari.
Karanta wannan takardar.
Dr. Sabi'u Sheltos, masanin lalurar maza da mata, yana da injinan zamani da yake tsaftace magungunansa bisa ƙa'ida, yake aunawa a saka su a mazubin leda da kuma kwali. Dr. Sabi'u Sheltos na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a sami sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafar Karfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Tasirin giya ta gaskiya.
A'a, lafiya, me ya faru kike ranga da guda haka?
Abawa, ai ina rangada buɗa ne domin murnar zuwa siyan fom ɗin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network. Domin nima na zama cikakkiyar 'yar ƙungiyar.
Kuma su ma 'yan cikin ƙungiyar ba basu a baya ba, domin kuwa za su ziyarci babban ofishin ƙungiyar da ke unguwar Sharaɗa namba 7 Ado Bayero House domin su sabunta nasu fom ɗin.
Ga waɗanda suka yi nisa da babban ofishin namu, za su iya zuwa ƙaramin ofishi da yake ƙaramar hukuma mafi kusa da su domin su mallaki nasu fom ɗin.
Domin neman ƙarin bayani za a iya kiran wannan lambar wayar 08138296105 ko kuma 09017322129.
Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Ambassador Kwamar Karibiya Lawan Kabara. Kare haƙƙin jama'a da mutuntaka shine burinmu.
Gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Yawwa, ki fito mu je guri na shi, ki zo mu je.
Gurin wa za mu je kake ta cewa na fito mu je?
Ƙosawa.
Ƙosawa, ƙosawa, a ina nake jin ƙosawa ne? Ohoho, ko shine mai sai da gidaje da filaye da ba da haya?
Ƙosawa yana siye, yana sayarwa, yana ba da haya, manyan gidaje da ƙanana, da kanwaye, da gidan gonaki, da gidajen mai, da shaguna na bakin titi ko na plaza. Yana karɓar kwangila daban-daban daga hannun masu kuɗi ko 'yan siyasa. Wani abun ma kai salamatu sai mun je.
Ai baban Sale, ka zo mu garzaya gun Ƙosawa, Ƙosawa House Rent Agent.
Za a same shi a Sheka Sabuwar Abuja Mufi da Plaza, shago na 27.
Ko kuma ku tuntuɓe shi ta kan lambar waya kamar haka.
08069330278.
Ko kuma
08082809600.
Dillali mai amana.
Marabanmu. Yanzu kuma za mu je ga wani bincike da ke nuni da yadda ake ƙara samun ƙaruwar masu ciwon siga a cikin mutane. Jakadiyar Suda Zainab Aminu Bakori ta yi duba tare da haɗa rahoto.
Wani bincike da masana suka gudanar ya nuna mana cewa mafi yawancin mutane an lura ba sa zuwa asibiti lokaci bayan lokaci domin yin duba akan lafiyarsu da zai ba da zarafin gano ko akwai wata lalura a makale da su. A hannu guda masanan sun bayyana cewa adadin ciwon siga a duniya yana karuwa ne a yanzu sakamakon rashin mayar da hankali akan kamuwa da cutar. Sun ce babu takamaiman shekarun da ake kamuwa da wannan ciwon na siga, amma an fi samu akan waɗanda suka haura shekara 30 zuwa 40. Akan wannan batu mun zanta da wasu mutane domin jin ko suna zuwa gwajin lafiya ko kuwa.
Ban taɓa zuwa ba, hasali ma duk wani gwaji idan ba likita ne ya sa a yi ba ko kuma yanayi ya sa dole a yi, ba na cika yi ba.
Tunani haka nan in tashi in je a mun a gwajin siga, ni ban taɓa ba.
Awal Musa Umar masani ne a fannin kimiyyar ilimin abinci da daƙile cuta da kuma faruwarta da ke School of Hygiene, na ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da binciken, sannan kuma ya yi ƙarin haske inda ya ce ciwon yana da illoli da dama da suka haɗar da nakasta garkuwar jikin ɗan adam, lalata ƙarfin gani da kuma barazana da ƙodan mai cutar. Sai dai kuma ya ce idan har ana so a kaucewa waɗannan matsaloli, to ga hanyoyin da ya kamata a bi, in ji shi.
Cimakar abincinsa, ya kula da yanayin yadda yake motsa jikinsa, ya kula da zuwa asibiti lokaci bayan lokaci wanda za a tabbatar a'a yana ma ɗauke da wannan ciwon sugar ko baya ɗauke da ita. Idan yana ɗauke da ita, wanne irin yanayin abinci ya kamata ya ci? Yanayin abincin da ya dace, kamar yadda muka gabatar da bayanai a nan, shine an kasa yanayin abincin gida-gida. Akwai abincin da mutum zai ci da yawa, akwai yanda abincin da mutum zai ci matsakaici, akwai yanayin abincin da mutum zai ci ɗan kaɗan, akwai yanayin abincin da mutum ma ake so kar ya ci kwata-kwata idan so samu ne.
A nasa ɓangaren shi kuwa, Dr. Mahadi da ke asibitin Aminu Kano ya ce, duk wanda yake da ciwon siga har ya yi kusan shekaru 5 a jikin shi, to ba zai rasa matsalar cutar laka a jikinsa ba.
Shi ciwon sigan nan zai je ya taɓa laka da take sanar mana da sako cewa nan inda ka taka akwai wani abu, ka cire kafarka. To idan laka ta samu matsala, kaga mai ciwon siga sai ya je ya sa kafan shi cikin zafi ba tare da ya sani, ko ya sa takalmi da ta matse shi har ya sille mai kafa har ya zama ciwo. Mun sha ganin mara lafiya da zai zo sai mun tone ciwon shi muga katuwar allura ko kusa ciki wanda shi bai ma ji lokacin da ta shiga. Kun ga wannan ya kamata kenan mu mai da hankali mu gane cewa wane ne kafarsa take cikin hatsarin samun irin wannan abu saboda a kiyaye faruwar wannan ciwon.
Da fatan dai al'umma za su riƙa ƙoƙari suna ziyartar asibitoci domin a duba lafiyarsu, kuma ke ma ka bara Ki mayar da hankali wajen cin kayan lambu da kayan gona, domin na ji an ce suna ƙara jini. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Hausawa dai na cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Allah ya ƙare mu da lafiya, da fatan al'umma za a kula. Ita kuwa wata mata mai suna Amina Ahmad da ke zaune a kwanar Ganduje gurfana ta a kotu da tuhumar kayan sata. Don jin ci gaban labarin da ma ƙarin wani labarin kotun ga jakada Abubakar Sabo.
An dai zargi matashin Shamsu mai kimanin shekaru 19 ɗan garin Tudun Wadar Madobi shi ne yake sata kayan yana kaiwa Aminar har gidanta da ke kwanar Ganduje a ƙaramar hukumar Gwale. Ita kuma tana siya kuɗi hannu amma fa kwashe-kwashe. Hakan ce ta sa aka gurfanar da ita a babbar kotun shari'ar musulunci da ke kafin mai yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru ƙarƙashin mai shari'a Sani Salihu, inda kunshin tuhumar ya nuna cewa ya saci kekunan hawa guda shida, na ɗinki guda biyu da kuma wayar salula, har ma da babur samfurin jancen, duk kuma ita ya siyarwa, domin jancen ɗin ma 9,000 ta bashi lokacin da ya kai mata. Bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aminu Kofar Wambai, ya karanta musu kunshin tuhumar, take Shamsin ya amsa, inda ita kuma Aminar ta Musa, ta kuma shaida wa kotun cewa wannan ma'amala da faɗanta ake yi ba fa da ita ba. Amma kuma daga bisani ta lissafa sunan waɗansu mutane da suka haɗa da Dauda da Al'amin da Ali da Aminu, wanda ta ce su ne faske siyan wancan kaya. A nan ne kotun ta daga zaman zuwa ranar 29 ga wannan wata na 11 na wannan shekara ta 2021 da muke ciki. Ta kuma yi umarnin da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa waccan rana. Bayan fitowa daga kotun, mun zanta da matashi Shamsu wanda ya mana bayani dalla-dalla.
Na sati keke guda shida da keken ɗinki guda biyu da mashin jancen guda ɗaya.
A ina ka sata?
A nan Madobi da daddare ne.
Haura kake gidajen mutane?
Wayansu dai gaskiya haura ne, amma wayansu ba haura ne ba, shiga ne ta ƙofa.
To ba sai dare ya raba ba sosai.
Eh.
In ka ɗauko nawa take baka?
Na farko dai ta ban 4,000.
Da ka ɗau me?
Keke.
Shi babur da ka ɗauka nawa ta baka?
9,000 ta bani.
Kuma ba zai kai nawa babur ɗin?
Aƙalla ƙasar zai kai kusan 50,000 haka, da yake tsoho ne dai. Kotu ina nema ta yi min sassauci a cikin wannan hukunci da za ta yi mini.
Sai dai ko da muka yunkura gurin Amina muka kuma sojin ta bakin nata, ta ki cewa komai. Dukkansu an danka su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Abdulsalam Tukur don wucewa da su gidan gyaran halin. Shi kuwa matashin nan Abbas Sani da a baya aka gurfanar da shi a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana huɗu ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya da tuhumar haɗa kai wajen aikata laifi da kuma sata. Bayan kotun ta same shi da laifi, yanzu haka dai ta yanke masa hukunci. Tun da fari dai an zargi cewa ya haɗa kai ne da wani mai suna Abdulmajid, inda suka tafka sata a inda Abbas ɗin yake gadi can a wani kamfani da ke kan titin zuwa Haɗeja, inda kayan da kuɗin da suka sata aka kiyasce su sama da naira 800,000, aka kiyasta cewa sun kai naira 875,000. Kuma tun a bayan da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga gasar CID, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar ya amsa. Duk da dai shi wancan Abdulmajid ɗin bai zo hannu ba, yana can 'yan sanda na neman sa. Yayin hukuncin dai mai shari'a Gaya ya ayyana cewar wannan matashi zai je gidan ajiya da gyaran hali ya shekara ɗaya, sannan kuma zai biya kuɗin ramko naira 875,000. An kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Abba Aliyu Abdullahi Kabara don wucewa da shi sabon matsugunin da kotun ta yi masa a gidan ajiya da gyaran halin. Allah kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya sa mu dace, sannu Baba Habu. Yanzu kuwa za mu je ga duban da muka fara na musamman akan irin ƙalubale tare da matsin rayuwa da matan da aka mutu aka bar musu marayu ko kuma matan da auren su ya mutu aka bar musu ɗawainiyar 'ya'ya suke fuskanta daga al'umma. A halin da ake ciki a yanzu, yawancin al'umma ba sa duban halin da iyaye mata suke ciki na rayuwa da 'ya'yansu. Idan aka ce wannan mijinta ya rasu ko kuma aurenta ya mutu, sai kawai a koma gefe, ai ta faman surutai marasa tushe bare makama a kanta. Ba sa duban irin daɗin Ubangiji da ta tsinci kanta a ciki, wasu lokutan ma kallon mai yawon banza ake mata, wanda ita kuma ta kanta take yi domin yadda za ta ciyar da 'ya'yan ta ɗawainiyar karatunsu ne a gabanta. A wannan makon za mu fara da wata baiwar Allah da mijinta ya sake ta bayan ya karɓe mata kuɗin da take juyawa take kula da 'ya'yanta bakwai. Ya kuma ce sai ta fita ta bar masa gidansa, wanda a halin da ake ciki yanzu mai sauraro sai ta yi yawon bara take ciyar da 'ya'yan nata.
Makaranta kuwa sun daɗe da haƙura duk da kasancewa mahaifinsu yana raye saboda ya sakar wa mahaifiyar tasu, ita kuma ba ta da ƙarfi.
Sai na yi wankau ko na je na yawon bara ma na sa in samu abin da zan samu in ba su su ci. Hannuna har rauni saboda yawon wankau abin da zan ci da su. Bangaren dangin miji tsakaninmu da su ma su ba su ki a ce ba rayuwar mu da mu da wannan 'ya'ya ba, saboda zumunci yanzu ya zama abin da ya zama kowa ta kansa ike da 'ya'yansa, ba duba 'ya'yan uwa ake yi ba.
Misali yanzu idan an fita yawon bara ana samun abin da zai ci da 'ya'ya bakwai.
Ina za a samu, a samu abin da ka samu dai a taɓa. Dan buge-bugen da kai ka samu a daɗa, an baka samu ba ku haƙura da abin da kuka barato. Na ma karuwai suke kallon mu 'yan iska ne mu ki zaman aure. Ka kuma ga wahalar da kai da ka shiga cikin ta, yanayin da ka shiga, saboda ba mai tallafa maka i baka abin da zaka ci da 'ya'ya.
Hadiza Yusuf wata uwar marayu ce da mijinta ya rasu ya bar mata 'ya'ya tara mata, maza biyu, jimlatin 11 kenan, wanda ta ce ta fuskanci ƙalubale iri-iri ko in ce tana fuskanta domin kuwa ƙauye take tafiya tana cin kasuwa domin ta kula da 'ya'yan nata, amma da zarar ta fita mutanen unguwa suna yi mata kallon mai yawon banza baya ga zarge-zarge tsakanin dangin mijin.
Ga 'ya'ya an mutu an baka, kuma 'ya'yan nan an san ko su waye su da usulinsu da komai, amma ba za ki ga dangin uba sun taimaka maka ba, suna da shi ko me ya taso sai kai wani ma daga ƙarshe baya ƙaunar ka. Sabida haka mu za mu ciye su, mu za mu shaye su, ɗan abin da bai kai ya kawo ba duk mu za mu yi wa 'ya'yanmu. Sai dai in ɗa ya zama wani abu ka gama cin wahalarsa, sannan mutum ya nuna ma isa da mallaka, ice shi ne nashi, ko daidai da rana ɗaya ma a zo a ce ina wane ko za a kula da wane, babu, an sakan maka babu. Ni da kika ganni nan ba inda ban je ba, ƙauyuka in na tashi daga sana'a safa ɗan fanke ne gashi nan nake yi rabin kwano. Kin ga kamar baduman nan ina zuwa Laraba, ina zuwa Lahadi, ƙauyuka ba ƙauyukan da bana zuwa neman kuɗi, sabida ba dan komai ba nake yi dan in tsira da mutuncin 'ya'yana. Sabida in ka tsaya ba wani ne zai ma ba, sai ka shiga wani hali ko ɗan ya shiga wani hali. A nan zan samu mu ci mu sha mu ɗinka mu yi makaranta, in asibiti ne ya kama duk mu yi.
Malam Umar Mardabatar ƙasa ya yi mana ƙarin haske kan batun mahangar addinin Musulunci.
Musulunci ya ƙarfafa tausaya maraya saboda a ɗauki wa uwa da haƙƙi da nauyin da yake kanta. Kuma wannan kula da maraya sharaɗi ne, yana daga cikin abin da manzo Allah ya ce Allah yana jarrabar gari ko al'umma da musibu da yawa matuƙar suka kasa taimakon marayan da yake cikin su. Taimakon maraya wajibi ne, to tunda ba za ta iya ba to wajibi ne akan maƙota da 'yan uwa da kuma hukuma da jama'a gari a ba da gudunmawar da ya kamata. Idan kuma Allah ya ƙaddara misali aure ne ya mutu, to yaro duk sanda bai kai haddin balaga ba, bai kai haddin fita ya nema da kansa ba, yana gurin uwarsa. Za a ɗora wa uban sharaɗi ne, alƙali ko kotu ya ɗora masa kuɗin ciyar da waɗannan yaran nasa, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da lafiya da karatunsu.
Idan aka dubi tarihin mata a Musulunci sun daɗe suna ɗawainiya da baiwa 'ya'yansu kariya wanda har kawo yanzu akan hakan ake. Sai mako mai zuwa da yardar Allah za mu ɗora akan batun.
Bata kasa ba sai da ta tashi ta goya ni
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da fatan al'umma za a yi duba na tsanaki. Da haka ne kuma za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata, buji da mai sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa ke tafe.
A makon da ya gabata mun yi bayani dangane da wasu magidanta da suka yi bayani na sirri ga amsar abin da suke nufi.
Allah dai ya kyauta. Wato ni dai a gidana tukwane biyu gare ni.
Yana nuna cewa matarsa mai yawan cin abinci ce, na biyun kuwa
Ai gara kai, ni kuwa a makwanci na koyi wankan gawa.
yana nuna cewa matarsa bata iya wasanni irin na masoya ba. Shi ko na ukun
Ka gani kuma ban san bambanci tsakanin tsokar nama da totuwar kara ba.
yana nuna cewar matarsa bata iya girki ba. Sai na hudun
Ni kam ai kullum karatun Ƙur'ani take yi.
matarsa ƙaurace masa take yi. Na biyar ɗin shine ya bayyana cewa
To ni abin nawa dai ba a magana, ni da ta ci abinci kullum sai bacci.
matarsa tana da nauyin bacci, ba ta hira bare wasan miji da mata.
Shin ke ma haka kike? A hiyar kira gare ki ya 'yar uwata. Allah ya ce.
'Yan aljanna da matansu suna cikin shagali, cikin inuyoyi, suna zaune akan kujeru masu laushi, suna da kayan marmari irin wanda suke buƙata. Yasin aya ta 55 zuwa ta 57.
Allah ya taimake mu. Hadiza Balanti ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Ilimi kogi, kowa da inda ya faɗa. Allah ya ba da lada ya sa waɗanda aka yi domin su suna amfana. Da haka ne kuma shirin na Baba Suda na wannan rana zai dakata. A madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki suke zaman jagororin shirin na Baba Suda. Hassan Mamuda Ya'u kamar kullum shi ya ɗawainiya ya sada da ku kuma ya tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda ba su rasu ba, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.